Littafin Hajiyar Ruwa Wata Sabuwa kashi na biyu. BS ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, ai wannan kayan aikina ne, kin ji shi wani kala ko?" Ta ce, "Wai ka ce sunanka BS ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, sunana BS." Ta ce, "Yanzu wannan kayan aikin naka ko da yaushe haka yake?" Ya ce, "Wai ai Hajiya na gaya miki, ai bai gama tashi ba ma tukunna, ai yanzu tukunna, saboda har yanzu bai fara ganin abun da ya kamata ya ɗaga shi ba. Yanzu dai ya ɗan fara motsi ne, don zuwa anjima kaɗan tashin da zai yi, ni kaina ina mamaki irin tashin da yake yi." Hajiya Hanne ta ce, "A to gaskiya ne, dama irin wannan nake so, don ba na so a ce kayan aikinka ya zamana ɗan ƙarami sannan kuma a ce baya tashi yadda ya kamata. Ni ma na fi so na ga ya tashi ya tsaya gal, ya zamana baya kwanciya da wuri, ya zamana duk abun da nake da buƙata zai yi mini." BS ya ce, "Hajiya kar ki damu, ai insha Allahu dole in baki nishaɗi sosai matuƙa, dole in ji yadda ke daɗin da kike da buƙata." Hajiya Hanne ta ce, "Yauwa BS, ko kai fa, ai dama irin ka nake nema." Nan BS ya ƙaraso wajen Hajiya Hanne ya ce, "Hajiya." Ta ce, "BS." Ya ce, "To za mu fara abun da ya shigo da mu ɗakin nan ko?" Ta ce, "Dama ai kai nake jira." Ya ce, "Ok, to shi kenan, babu komai, an gama." BS ƙarasowa ya yi ya ce, "Wannan matan a ran shi kenan, ya kamata na mata duk wani abun da za ta fita hayyacinta, ta tabbata cewa ni in nan ba kanwar lasa ba ne." BS kama hannun Hajiya Hanne ya yi, ya ɗaga ta a kan gadon da take zaune, ya jawo ta jikin bango, ya manna ta da jikin bango, ya kama ya ɗauko bakinsa mai tarin albarka ya manna a bakin Hajiya Hanne, ya kama kissing na bakinta, yana kissing na leɓɓan bakinta, ya tsotsi nan ya lashi nan ya tsotsi nan, daga bisani ya haɗe bakinsu waje ɗaya, ya manna ta da jikin bango, ya ci gaba da faman tsotson bakinta, yana ta faman shan bakinta, suna shan yawun juna. A haka BS yake ta faman kissing nata, ya yi kissing nata sosai matuƙa. Daga bisani hannunsa kuma yana faman zuge mata rigan da yake jikinta, saboda already ta riga ta cire gyalenta ma ta ajiye. Zip ɗin riganta ta baya ya ja shi zit, ya zuge mata riganta, ya kama riganta ya yadda shi a ƙasa. Bata ankare ba sai kallo ta yi, iyakacin brazier ne kawai ya rage. Ga nan dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan, tantsan tantsan suna ta faman rawa yadda ya kamata. Hajiya Hanne mace ce 'yar daidai, 'yar duma-duma, ba ta da tsayi sosai, sannan kuma tana da jiki mai kyau. Ga shi dai ta ɗan girma, dan shekara 50 kan take nema, dan ta kai 40 da wani abu, amma kuma ga nan irin jikinta kamar 'yar 30 da wani abu. Haka BS ya zare mata rigan nonon nan ma ya yadda shi a ƙasa, ya zamana dukiyan fulaninta su ne suka bayyana. Ƙirjinta BS ya kai kallo, ya kalla yadda dukiyan fulaninta suke ta faman yi masa welcome welcome da zuwa. Haka BS bata ankara ba, bakinsa dai yana nata, tana so ta mishi magana amma ya matse bakinta da nashi, ya kasa, ta kasa ma koda cewa ƙala, saboda yadda yake tsotson bakinta nan cikin ƙwarewa da dabara da kuma salo. Haka ya kama zaninta ma ya zuge shi ya yadda shi, daga ita sai wani ɗan wando ƙarami wanda ake ce masa kafi fanti. Ɗan ƙaramin wani wando ne, shi ma kama shi ya zuge shi ya yadda shi a ƙasa. Ya zamana fa Hajiya Hanne tana nan komai sun bayyana, ba wani abun da yake jikinta. Shi ma ƙoƙarin cire kayansa ya yadda shi a wajen ɗin. Kayansa suka tara a gefe. Hajiya Hanne tana nan tsirara haihuwan uwarta. Shi ma BS ya zama tsirara zindir haihuwan uwarsa. Ga nan wutsiyan sannan sai faman tashi take ƙara yi. Shi abun nashi ma abun mamaki, don wutsiyan nashin nan ƙara tashi take yi sosai matuƙa.
Saboda ya kalli abin da yake da buƙata. Wannan kenan. Gefen Hajiyar Ruwa kuma tana ba wa Hajiya Lugwai da kuma Hajiyan Ƙamshi labarin BS, tana ce musu, "Ai ƙawayena, kun san wani abu ne? Na rantse da Allah yau fa Hajiya Hanne za ta san cewa ta shiga hannun jarumi matashi mai jini a jaka." Hajiya Lugwai ta ce, "Allah kuwa ƙawata, kadda cikon baki kike mana." Hajiyar Ruwa ta ce, "Ai wallahi na rantse muku yaron nan jarababbe ne, na gaya muku yadda ba kwa tsammani. Da ya riƙe ni, ina gaya muku, wallahi wani cin kaca da ya mini, ku bari kawai. Allah sani yadda na yi kwana 5 ko 6 ne, Allah ina kwance, saboda gaba ɗaya ya fasa min ƙasa na gaya muku. Ba a cewa komai fa, kawai sai wanda ya shiga hannunsa shi zai fahimci irin haɗarin da yake tattare da wannan yaron. Kuna ganin shi nan." Hajiyan Ƙamshi ta ce, "Ai dama irin shi muke da buƙata. Mazajenmu me a ciki banda lalaci? Mutum kana hawa mace minti 2, minti 3 ka faɗi yalab kamar wani mai dace ne. Ai gara mu samu irin yaron nan, kowacce a cikinmu ya yi mata duk abin da take da buƙata. Kuma fa ke dai ki bari kawai. Ai wallahi yaron nan ai sha'ani kawai." Hajiyar Ruwa ta ce, "Ai yanzu haka Hajiya Hanne ba ƙaramin karɓan saƙo take yi ba yadda ya kamata. Daman ta damin da cikon baki, ni kaza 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 kaza, ni kaza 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 kaza. Wallahi na gaya miki, ko in ce na gaya muku, wutsiyan yaron nan yadda zai dinga sarrafa Hajiya Hanne, za ta san cewa ta samu daidaita kuma wanda ya fi ta. Ku dai ku bari kawai, ba sun ce a ba su awa 2 ba, ba matsala. Suna nan, mu ma muna nan, za mu ji result." Suka yi shewa suka tafa, ye wannan kenan. Gefen Hajiya Hanne kuwa da BS, haka BS ya ci gaba da faman soka mata hannunsa a ƙasanta, yana faman zura mata hannunsa a ƙasanta, wato ƙasan ɗan dabinonta kenan. Haka fa Hajiya Hanne ƙafafuwanta suka kasa riƙe ta saboda yadda gaba ɗaya sha'awanta ya motsa. Ta rasa abin da yake mata daɗi a duniyan Allah na Maliki Yawmiddini. Ta ce, "BS, dan faɗi saboda wallahi ƙafafuwata sun kasa ɗauka na." BS ai bata ankara ba sai gani ta yi BS ya riƙo hannunta kamar wata 'yar tetete mai koyon tafiya. Babu inda ya tsaye da ita sai a kan gado. Ya zaunar da ita ya ce, "To yanzu fa?" Ta ce ɗan dama dama. Ture ta yayi ta kwanta a kan gadon ɗin ya birgimar da ita. Shi ma hawa gadon yayi ya je ya ci gaba da faman yi mata abin da yake yi mata, don bai barta ta sarara ba. Haka ya ci gaba da faman soka mata hannunsa, wato babban yatsansa kenan, a ƙasan ɗan dabinonta. Ɗan dabinonta sai wani mui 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 yake yi. Ita kuma gaba ɗaya ta fara fita a hayyacinta saboda duk wani salo na romantic yaron nan babu abin da bai yi mata ba. Kawai bakinta ya kasa buɗewa ma ta yi magana saboda yadda yake sarrafa ta iya son ransa. Ita har ga Allah ta rasa ma ta ina za ta fara yin magana. Bakinta ya kasa cewa komai in banda shishika irin na jin daɗi. Babu abun da Hajiya Hanne take yi saboda wannan yaron gaba ɗaya ya gama fitar da ita a hayyacinta. Ha ha, iya abin da Hajiya Hanne ne ta san take iya faɗa kenan, saboda bayan wannan kan bata san me take faɗa ba. In ma tana magana, to gaskiya ita bata san tana cewa wani abu ba. Shi kuma BS da ya gama soka mata hannunsa a ƙasanta, daga bisani sai ya ciro hannayensa mai tarin albarka ya mai da su kan maranta, yana shafa mata maranta, yana shafa mata. Haba don Allah, zo ka kalli Hajiya Hanne inda gaba ɗaya ta bi ta dinga dunƙule zanin gado da hannunta, tana faman dunƙulewa, tana ta faman sambe-sambe, wani shure-shure. Tsabar daɗi ne kawai ya rikita mata ƙwaƙwalwa.
Ta rasa ma ta ina za ta fara sa ranta. BS, BS a lokacin fa ta ƙagu, ta damu, damuwanta shine kawai ta ji wutsiyan BS, wato sandan girmansa a ƙasan maranta yana yi mata gwatso. Iya abin da take da buƙata kenan a wannan lokacin ɗin. Shi kuma BS duba da ya ga yadda take da buƙatan abun ya shige ta, shi kuma ya ƙi shiganta. Damuwarsa shi kuma shine sha'awanta in yayi dubu gaba ɗaya so yake ya ɗaga mata shi kafin ya sa mata sandan girmansa. Haka ya ci gaba da yi mata duk abubuwan da yake da buƙata. Daga bisani ya ɗauki hannunsa ya goga shi a kan maranta. Ɗan wani gashi ne da suke kan maranta ɗan daidai saboda already tana aske gashin maranta. Ya goga hannunsa ya kai kan cibiyanta, ya fara ɗan faman ɗan mutsunan cibiyanta. Wani daɗi ne ya ƙara ziyartar Hajiya Hanne. Ha ha ha. Duba da ya ga yadda ta dame shi da wani raki da wani shishita. Wutsiyansa wato sandan girmansa ya ɗauka ya goga mata shi a kan cibiyanta, ya goga mata shi a kan dukiyan fulaninta. Ai ba ta yi aune ba sai kallon shi ta yi ya zo setin kanta. Wutsiyansa sandan girmansa dan ce ya ɗauka ya zura mata a bakinta ya ce maza tsotsa. Haka Hajiya Hanne ba musu ta ci gaba da faman tsotson sandan girman BS, tana ta faman tsotsa a bakinta. Ta tsotsa sosai maishi yadda ya kamata. Shi kuma hannunsa yake ɗan gogawa a kan dukiyan fulaninta saboda ya kalle su a tsaye. Shi mamaki ma yake, ya za a ce wannan tsohuwan ɗin dukiyan fulaninta suna tsaye. Wannan tambayan ɗin ya tsaya masa a zuciyansa, shi dai sai ya tambaye ta, amma dai bari ya yi mata abin da ya kamata daga bisani ya tambaye ta. Haka ta ci gaba da faman tsotson buran 'ya'yan BS. Yadda ta tsotsa sosai daga bisani ya cire mata buran nasa a bakinta ya ce Hajiya ya dai? Hajiya sai ido, ba ta ma iya yi masa magana. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan fa zan dakata. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kaya. Na gode. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa matan aure, matan aure, akwai magani wanda yanzu haka muna sai da shi, ga mai buƙata zai yi magana. Dan da ina ce muku ku je Islamic chemist ku yi magana domin a ba ku magani. To amma yanzu dama ta samu, dama ta samu, magani ya zo hannunmu. Akwai maganin ni'ima, maganin ni'ima na ƴa mace wanda ake cin shi da kaza. La ilaha illallahu. Na rantse da Allah kika yi amfani da wannan maganin ɗin ƴar uwa, yadda za ki ji mijinki ya ɗauke ki. A'uzu billahi. Saboda daɗinki, taste ɗinki canjawa zai yi. Za ki zama kamar zuma. Ga ƙamshin jiki, ga daɗin ƙasa, ga daɗin ɗan dabino. Haba don Allah, da zarar mijinki ya zo tarayya da ke, Allah yana zura miki wutsiyansa, wani daɗi da zai ji ya mamaye sa. Kai, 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 kai. Ba a cewa komai. Allah sai wanda kawai ta yi wannan aikin magani, ita ne za ta ba da labarin abin da yake faruwa. Sannan kuma akwai maganin sanyi shi ma mai kyau na gaske wanda za ki sha, mijinki ma zai sha. Saboda kun san abin da ke faruwa shine akwai bushewan gaba, zafin gaba, tsatsagewan gaba, duka sanyi ne. Idan mijinki ya zo yana amfani da ke, za ki dinga jin zafi, sannan gabanki zai zama babu ruwa. Wannan duka sharrin sanyi ne. To muna da maganin sanyi sadidan mai kyan gaske wanda in kin sha an wuce gun hajiya ta. Kar ku bari fa a bar ku a baya don Allah mata, a gyara kai domin namiji, a gyara kai domin jin daɗin namiji, a gyara kai domin ƙarkon aure, a gyara kai domin ni'iman aure. Don Allah Saboda wutsiyar mijinki shine ke. Idan wutsiyar mijinki baya shiga yana jin daɗi yadda ya kamata a ƙasanki, to gaskiya akwai matsala. Dan Allah sai na ji ku. Bye bye, ni naku Ɗan Bello.